Matarka tana da haƙƙi guda 10 a kanka, kai kana da haƙƙi guda 5 a kanta. Ita ce dalilin shiga aljanna ka ko shiga wutarka. Tana da haƙoƙi a kanka, kana da haƙoƙi a kanta. Malamai sun kalli wannan hadisi da sauran hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce matarka tana da haƙƙi guda 10 a kanka, kai kana da haƙƙi guda 5 a kanta. Me yasa naka yafi yawa? Kuma haƙoƙin nan guda 10 kusan 8 duk sun shafi kuɗi. Ka ciyar da ita kuɗi ne, ka shayar da ita kuɗi ne, ka yi mata tufafi kuɗi ne, ka siyo mata kayan kwalliya, ka siyo mata kayan da za ta yi tsafta, ka ba ta gidan da za ta zauna, ka kula da lafiyarta, ka kula da iliminta. Kaga 8 daga ciki duk kuɗi ne. Sannan ga haƙƙin mu'amala aure, sannan kuma ga mu'ashara bil ma'ruf, ka kyautata mata wajen zamantakewa, kakka dinga yi mata tsawa, kakka dinga zaginta, kakka dinga dukanta, kakka dinga tozarta ta, kakka dinga kaskanta ta. Haka ka dinga zama kana hira da ita don ka ji tunaninta, ka dinga yaba mata in ta yi girki ko ta yi tsafta ko ta yi kwalliya ko ta yi sallah ko ta kai yara makaranta, ka yaba mata. Sannan ka dinga tafiya da ita lokaci zuwa lokaci, ku tafi Maka tare, ku je umara tare, ku tafi ƙasashen duniya tare, ƙafarka ƙafarta. Sannan in kai mata laifi ka ce Allah ya baki haƙuri, ba zubar da girma ba ne a karamka. Wani ya ce mana ai na huta. Na ce me kai ka huta? Ya ce ni yanzu da mace ta zo gabana sai tana faɗa sai in tsaya sai ta gama kaf sai in ce Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Ta ce yasa yanzu lazimi na nake ta na daina musifa a gida. Me na yi? Aka ce kayi kaza kayi kaza, ce duk lissafo. Tana lissafa sai ta gama kawai ce to Allah ya baki haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Yace da na faɗa haka sai ta sace. Ta sace ki shikenan. Sai zan je ta lazimi na, amma na ce zan bi kowane ɗaya sai na amsa, yace sai mu kwana muna bala'i da ita. Ita kuma mace magana ba isassa take ba, tunda an ce tana iya fitar da kalma 18,000 a rana ɗaya, shi ko namiji ba wuce 4,000. To kaga ai in ka ce za ka yi rigima da ita na baki kayan da kai za ta. To saboda haka kun ga ashe kenan a wannan. To kai kuma da ka auro ta kana da haƙƙi gumagumai guda 5. Manzo Allah ya ce ta'atuhu fi ma amara, an tudi ahu fi ma amara, ta yi maka biyayya in ka ce a yi ta yi, in ka ce a bari ta bari, in baka nan ta tsare maka dukiyarka, ta tsare maka mutuncinta, sannan ta faranta maka rai. In dai mace ta yi abu 5 ɗin nan kawai ta samu lasisin aljanna. Mijin ke ce ki yi, ki tashi ki, ya ce ki bari, ki bari. In baya nan duk abin da ya shafi dukiyarsa kake bari ta lalace. Sannan ki tsare masa mutuncinki, ki riƙe masa amana kanki, ki san ke mata aure ce. Sannan ki faranta masa. Faranta wannan malamai suka ce abu 5 ne. Kalmomi masu daɗi suna cikin farantawa, tsafta tana cikin farantawa, girki yana cikin farantawa, kula da kai da iyalanka yana cikin farantawa, kula da ƴan uwanka da danginka da baƙinka da iyayenka da kowa naka yana cikin abin da zai faranta maka rai. Shi yasa aka bar shi a buɗe, aka ce an tasurrahu, ta faranta masa. Man iza nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta zaka yi farin ciki.